Sabuwar waƙar Ado Gwanja. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa cikin tashar mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Wato sabuwar waƙar Ado Gwanja, wato mai taken suna Lagas, inda ta ja hankalin mutane, wato musamman maza da mata 'yan social media, ta ja hankalin mutane inda ta yi da ra'ayin mutane, wato waƙar tashi wanda tun da haka nan dai tana tare da wato habaici da kuma maganganu iri-iri, wanda hakan ya nuna cewa Ado Gwanja akwai da wanda yake irin wannan waƙoƙin nashi tun daga kan waƙar nan tashi mai suna, tun daga nan salon waƙar shi ya canza. To mai sauraro, ku ci gaba da biyo mu cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV domin kawo muku sharhi akan dukkanin mawaƙin da ke cikin Kannywood gaba ɗaya, musamman na arewacin Najeriya har ma da na Afirka gabaki ɗaya. To mai sauraro, kada ku mance, tashar nan mai albarka ce, ku daure ku danna mana subscribing, sannan gami da taɓa alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai. Muna so mu ji ra'ayinku wato a comment section akan wannan fitacciyar waƙar tashi Ado Gwanja mai suna Lagas. Da yawa wasu sun ji wato ɗaya daga cikin waƙoƙin nashi mai suna Lagas, inda kuma waƙar Ado Gwanja ta yi trending sosai. Ado Gwanja, wasu kan cewa Ado Gwanja shi kaɗai ne cikin mawaƙa wanda tauraruwar shi ba za ta taɓa dishewa ba, saboda shi salon waƙar nashi yana canzawa a duk inda zai yi waƙa. A duk sabuwar shekara Ado Gwanja yana canza salon yin waƙoƙin nashi, musamman daga yin wannan waƙa zuwa wannan, inda ya yi taken waƙar tashi inda yake yin waƙar mata. Yanzu kuma Ado Gwanja inda ya yi waƙar "Ba a kai gara maƙiyina ba ni", wannan fitacciyar waƙa ta ja hankalin jama'a sosai. Sai kuma Ado Gwanja kwatsam sai aka ji shi ya yi waƙa mai suna Lagas. To mai sauraro, sai ku shirya don jin wannan fitacciyar waƙar tashi da Ado Gwanja mai suna Lagas, inda Ado Gwanja ya kawo wannan waƙa a 2024. Muna so ku daure ku danna subscribe sannan alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode.